To yanzu za mu zo kan su kuma masu ɗaukan doka a hannunsu. Ka sani, duk wanda ya ɗauki doka ya yi hukuncin da yake ma nassi ne na Kur'ani, amma ba shi ne hakim ba, haramun ne. To balle kuma nassi ne na sunna, balle nassi ne na ijma'i. Cewa a kashe annabawa ba nassi ba ne na Kur'ani. Abinda Kur'ani ma ya gaya mana, ya ce: "Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira." Za ku ji maganganu na cutarwa daga wayanda suke kafirai da kuma wayanda suke ahlul kitab, wanda suke gabanin ku, wato Yahudu da Nasara. Za ku ji cutarwa, su zage ku, su zagi Allah, su zagi manzon ku, su yi abubuwa ne gashi nan kuma wanda ana yi kullum. Amma me Allah ya ce mana? "Wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmi al-umur." In tasbiru wa tattaqu, in kun hankuri kuka taqwa. Taqwa shine abun nan da kuke yi. Kwanan nan muka je, wata yarinya ta sa hijab, ta je JAMB an kore ta. Wato hijab na ba su haushi. Ku ci gaba da sa hijab da niqab. In tattaku, ku ci gaba, kada kiyayyar su da zagin su ya hana ku yin addinin ku. Ku ci gaba da riƙe da addinin ku. Fa inna zalika min azmi al-umur. To wannan shine yana cikin tabbatan al'amari. Sai daga baya su abun. Amma in kun ci ku ɗauki doka a hannunku, maimakon ma ku jawo mutane zuwa musulunci, sai su tsoratar da su daga musulunci, domin kai aikin daula. Me yasa muke zargin Boko Haram? Ai ba dan maganganun da suke ba ne, a'a, dan ɗaukan doka a hannunsu, su kashe wanda za su kashe, su cutar da wanda za su cutar, su yi sata wai da sunan musulunci. Shi yasa aka ce ai Boko Haram haram ne. To su kuma yau in kun ce wai idan kun ji an yi zagi ko an zagi Allah, ko da ke in an zagi Allah za ka sa Allah gaba ka zazzage shi, ba musulmin da sai dai kawai kalle ka bari. Amma ana taɓa manzo, sai me yasa kuma wurin musulmi ya zama tauhidin? Domin Allah ya ce: "Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah." Mumini ya son Allah akan komai. Manzon Allah bawon Allah ne, ana abdullahi wa rasuluhu, ni bawon Allah ne da manzon shi. Za ka ce son ka na manzo yafi na Ubangiji, har yanda in an zagi Allah ba hankalinka bai tashi, amma in ka ji an zagi manzo kuma hankalinka ya tashi? Kenan ka fi son manzo ne akan Allah? Ya kamata ma hankalinmu ne ya tashi. Kuma son Allah shine sama da son komai ga mumuni. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Kuna son Allah, in kuna ku bi annabi. Bin annabi shine son Allah. Yanda zaka gane kana son Allah, bin annabi. Yanda kuma kana gane son annabi shi ma shine kare sunnar shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai da yawa, an cuce shi, an yaudare shi, an yi kaza, har sahabbai su ga ya cancanta a kashe mutumin nan mai zagin shi. Kamar ya raba ganima, sai wani ya zo ya ce wannan rabon ba a yi niyan fuskar Allah da shi ba. Akwai muguwar magana kamar wannan? Babu wata muguwar magana annabi da aka mishi yayi abu a ce wai ba neman Allah yadda Allah yake yi ba. Wasu Umar da Khalid bin Walid suka ce bari su kashe shi, annabi ya ce ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, domin wata maslaha. Me maslahan? Dan ka a zo a ce ga annabi yana kashe sabon shi, ashe akwai maslaha. To mu yau ɗin nan in kawai da an je an zagi annabi mun ɗauki makamai mun kashe mutane, ba maslaha? Mu ma akwai maslaha. Za ki kun ga musulmi can barbarians, barbaric, har wani ma mai kwaɗayin musulunci ka kore shi. Alhali ko wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min abin da Qur'ani ya ce kenan. Kuma ga sunna ta zo ta annabi ya ba da hankuri. Hatib bin Balta ya zo ya fitar da sirri na manzo na yaƙi, shi ne ake kira treasonable felony. A soja yanzu haka kashe mutum ake yi. Da yanzu wani sojan Najeriya za a gan shi yana communicating da yan bandits ko Boko Haram, yana ba su secret, nan take za a mai court martial a kashe shi. Wani sahabi ya haka na Quraysh, ana yaƙi da su, amma aka ce a kashe shi, annabi ya ce ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. Annabi bai son irin wannan, shi dan ta shi ne kamar dai malam Allah ji kanshi, malam ce in kun shi malam na jin haushin mai faɗa dan shi, kakkai faɗa ka bar su. To haka annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wani abu, duk zagin da suke wa annabi tun yana da rai har yau ba ce ba bari ba, shi ya rage ma annabi daraja ko misƙala zarra?
Ko kaɗan.
Ya rage mai ba? Ya rage ma mabiya?
Ina, sai ƙaruwa.
To faɗan mai jijiya ka za ta tashi akan me da bai da amfani? An ce haushin kare bai taɓa giragizai. Wanda Allah ya ɗaukaka shi, wa rafa'na laka dhikrak.
Allah ya ɗaukaka annabi, kullum sallah ana kiran shi duk duniyar nan, bai da bai, har Pentagon ana sallah. Ana ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, har Pentagon. To me kuma zaka ce wai an taɓa annabi shikenan, wai jijiyar ka ta tashi, wai sai ka nuna? Sannan an zo an same ka ma kai kanka da rayuwarka baka da adalci, baka da soyayya, ga hasada, ga abubuwa, ga cuta, ga zamfara, ga komai dai. To shine kana son annabi? Ba shine son annabi ba. Son annabi shine mu yi haɗa kanmu. Sannan mu haɗa kanmu, mu zaɓi shugabannin da za su zo muna da dokar da za ta sa duk wanda irin wannan mujrimi a san wata doka da za a yi wadda yake za ta kare shi. In kuma Allah ya dawo mana da khilafa, to wannan kuma sai mu ce eh, sa zartar da hukuncin da aka yi ijma'i akan shi. Hukuncin kashe masu zagin annabi ijma'i ne na sahabbai, na malamai. Shi kuma ijma'i ba tambayan dalili. In an yi ijma'i. Amma dai laifi ne babba mai girma wanda yake kuma yana iya kawo musiba da halaka a cikin ƙasa in sun yadda ana kai, ba ma annabi ba, ko sahabbai. Kun ga yadda ake zagin sahabbai a ƙasar nan, musiba ta shafi masu zagin. So to mutum ya dinga tsoro zagin wayannan mutane, ba ma kai ma sahabbai ba, har waliyan Allah, bayin Allah ka sa gaba kai ta zagin su. Da ka ji mutum ya yi magana din baka yarda da shi ba ka zage shi. Ka san cewa ran tashin kiyama in baka da lada, in yana da zunubi za a ɗauko zunubin shi a lafta maka. Saboda haka duk wanda ya sani a intanet ya taɓa zagin wani, ya bi ko ina ne ya yi deleting, kuma ya nemi gafara cewa Allah ya gafarta mishi daga wannan musiba ta kai, domin abubuwan da kuke rubutawa, kamar yadda intanet ke sajjala shi, to haka nan Allah na da mala'ikun da ke rubuta duk abin da mutum yake faɗa. Nan da kuma tashin kiyama fito maka da shi, in baka da lada a ɗauko zunubin mutane ya ba maka, wa iyazu billah. Saboda haka mu kiyaye, mu zauna lafiya. Kuma kamar yadda muka ce, hukuma ta tsawata, ta yi dokoki ma, 'yan majalisu su tsaya su yi dokoki na blasphemy, na ci da addini, dokokin izgilanci da addini. Ya kamata da sauri a yi wannan, kada bala'in taɓa waliyan Allah ya kawo mana bala'i cikin ƙasa.
To malam, masha Allah. Malam, abu na biyu akwai.